Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na biyu.
Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, don haka ya saki sitiyarin mota ya miƙa hannu ya ɗauki wayar. Sai dai kafin ya amsa ta tsinke. Har zai aje wayar kuma sai ya tuna wani abu. Ya cije gefen leɓensa ya yi tsaki. Ya aka bai karɓi lambar Sumayya ba? Yanzu ya zai yi kenan? Dan kafin su rabu ya fara tunanin ya mata waya da daddare, ashe ma ba shi da lambarta. Baya so ya tambayi Sa'ada lambarta, da a halin yanzu baya so su yi masa wata fassara ko kuma lamarin ya koma kunnen Nihila ko Ummi. Dan ya san idan akwai wani abu da zai iya haramta masa samun Sumayya, to su ne. Sai dai yana jin ya shirya faɗa da duk wani wanda zai hana shi Sumayya. Haka ya ja mota sai ya wuce yana tunanin yadda za a yi samu lambarta. Ba wai bai san gidansu ba ne ko kuma ba zai iya zuwa ba, amma dai yana so su fara magana ta bashi izinin zuwa kafin ya je. Kuma hakan zai yi, da haka dole ya samu lambarta. Haka ya ƙarasa wunin rana a ofis ba tare da ya aikata wani abin kirki ba, saboda yadda ƙwaƙwalwarsa take cike da tunani da kuma tsoro a lokaci guda. Tana shiga gate ɗin makarantar ta tsaya a bayan gate ɗin ta dafe ƙirjinta tana lumshe ido, ta ja numfashi, sannan ta sa tafin hannunta ta goge gumin da ya fara tsatsafo mata a fuska. Ta ɗan kalli jikinta ta karkaɗe rigarta sannan ta fara tafiya. Ba ya bata taɓa ganin Usman ba ne, amma dai yau ɗin ne duk ya mata wani iri. Yadda yake kallonta da yadda ya sa ta rasa nutsuwarta. Gaskiya dai ya kwance mata kai. Amma fa mijin Nihila ne. Duk 'yan gidan su Sa'ada tana shiri da su, amma dai gaskiya Allah bai haɗa jininta da Nihila ba. Suna dai gaisawa kuma suna mutunta juna. Ta jinjina kanta a ƙoƙarinta na kawar da Usman daga zuciyarta, domin ta san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk da ta kasa daina mamakin dalilin da ya sa ya mata haka da kuma dalilin da ya sa ta ji yadda take ji.
Yadda ta yi kaka gida a zuciyarsa bai sa ya fasa ƙoƙarin haƙura da ita ba, domin a lokuta da dama idan ya kalli Nihila da umminsa, sai ya ga kamar dai ko yana buƙatar ƙara aure, to zai fi kyau ya jinkirta zuwa wani lokaci da shi ma bai sani ba. Kwana biyu kenan da rage mata hanyar da ya yi zuwa makaranta, amma har yanzu bai daina jin ƙamshinta a motar ba, kuma fuskarta a lokacin da take murmushi tana yi masa godiya ta kasa ɓacewa daga zuciyarsa. Anya ko ba kanshi yake raina hankali ba? Ya ajiye biron da yake hannunsa akan tebur, ya mai da kansa ya kwantar a jikin kujera, sannan ya ɗauki remote akan ƙaramin teburin da ke gefen kujerar ya rage sanyin esin da ke ofis ɗin, saboda sanyin ya fara masa yawa. Ya rufe idonsa a gajiye, ba wai don ya yi wani aiki ba, sai don yadda tunaninsa mai yake gajiyar da shi. Gashi ya rasa yadda zai samu lambar wayarta ba tare da ya bi ta hannun Sa'ada ba. Haka ya ɗauki lokaci yana wannan tunani ba tare da ya samo amsa ba. Kamar wanda aka tsikara ya buɗe idonsa, ya tura kujerarsa baya, ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa akan tebur. Nan da nan ya lalubo lambarta ya danna mata kira. So ɗaya wayar ta yi ƙara ta ɗauka. Ada, Mrs. Faruk, kin wani share mutane wai ke daɗi miji ko? Ya faɗa kafin ta yi magana. Suka ƙyalƙyale da dariya lokaci guda, sannan ta ce yayan Nihila kenan. To ya kuke, ya yara na? Lafiya alhamdulillah. Kuma kun wani kawo ni babu wanda ya zo nema na. Kai kan ma kowa ya baka yi min ba, ta faɗa da muryar shagwaba. To ba gashi na kira ba? Kuma tambayar ki zan yi idan kina nan na zo na duba ki ko kina kula da ɗan uwana ko ba kya kula da shi na fara neman masa budurwa. A yaya, ba mata ni kake ba? To ba na nan, gani nan a wajen ummina kuma sai dare zan koma gidan. Su mamman Farhama da yaya Rukayya duk ga mu nan tare. Yayi dariya sannan ya ce har kin fara yawo ko? To bara na zo na same ki a gaban ummin zan miki faɗa. Suka ɗan taɓa hira sannan suka aje wayar. Sai da ya sallah azahar a ofis ɗin. Lokacin cikinsa ya fara kiran Ciroma, sannan ya sanar da sakatarensa zai je ya dawo. Ya ɗauki mukullin motarsa ya fice ya nufi gidansu. Nan ya zauna cikin 'yan uwansa suna ta wasa da dariya. Daga baya direba ya kawo 'ya'yansa daga makaranta, suka haɗu gaba ɗaya suka ci abincin rana. Sai dai shi gaba ɗaya hankalinsa yana kan yadda za a yi tambayi Sa'ada lambar Sumayya. Gashi Nihila tana wajen. Ko da yake ya san ko da ba ta wajen, idan har ya tambaye ta to tabbas sai ta gaya wa Nihila da ma duk sauran mutanen gidan. Da a ce Abdallah yana nan ne ma to da zai iya saka shi ya sato masa lambar a wayarta. Dan shi kaɗai suke sirra da shi a gidan. To amma shi Abdallah yana UK, inda yake karatunsa na jami'a.
Bayan sun gama cin abinci gaba ɗaya suna zaune a falo ana ta hira. Ya ga dai ba shi da sauran wata dabara. Da haka ya ga gara ya koma ofis ya je ya ci gaba da aikinsa. Wataƙila ma sai dai kawai ya je ya samu Sumayya a gidan nasa ba tare da izininta ba. Tunda kusan kullum sai ya bi ta hanyar Bright Star Academy. Ko Allah zai sa ya sake ganin ta, amma shiru. Ya miƙe yana ce, "Ummi, bara na je na koma ofis." Ya dubi Nihila ya ce, "Mu haɗu a gida, dan ba zan dawo nan ba." Kafin su bashi amsa wayarsa ta yi ƙara a aljihunsa. Ya ɗan jirkita ya zaro wayar. Ya ɗan ɗaga gira alamar damuwa, sannan ya amsa wayar ya kara a kunnensa tare da komawa ya zauna. Ko gaisa ba su ba da wanda yake masa wayar, ya ce, "Kai fa kana da matsala. Ai na ce zan samo maka. Maybe ma before the end of today or first thing tomorrow morning." Ya yi shiru yana sauraro. Jima kaɗan ya ce, "Sannu garaje. Ai dole ma in samo maka ko na huta kafin ka fara min horo a mafarki. Mugu." Suka ƙyalƙyale da dariya, sannan suka yi sallama ya katse wayar mai da ita aljihu. Abokinsa ne yake tuna masa lambar wayar wani sanato da ya yi alkawarin zai samo masa don ya kai masa wani business proposal. Amma a take wata dabara ta faɗo masa. Ya dubi Sa'ada ya ce, "Ke, zo ki raba ni da wannan mai tsohon nacin. Tun da ya ga hotunan aurenki a wayata yake ta naci sai na bashi lambar ƙawarki Sumayya. Dan Allah ba na lambar ta na tura masa kafin ya sa a tare min hanya." Suka yi dariya gaba ɗaya. Ummi ta ce, "Wanne a cikin abokin naka?" Ba tare da ya dogon tunani ba ya ce, "Jabir." Ta ce, "A'a, Jabir ba yana da mata ba? Kwari ya fara tunanin ƙara aure." "Ummi, ai dole ya ƙara aure. Matar tasa fa tana Dubai. Shi ya tafi da ita suka shekara 2 lokacin yana karatu. Amma da zai taho ta ƙi biyo shi saboda ta samu aiki a can. Sai dai kawai idan ya tara kuɗi ya je ya kwana 2 ya dawo, tunda shi nashi aikin yana nan." Ikon Allah, amma dai bata kyauta ba. Nan ya miƙa Sa'ada wayarsa ta saka masa lambar Sumayya. Ta miƙa masa tana cewa, "Kare ja masa kunne, kada ya yaudarar min ƙawa. Don wallahi Bestina is a wife material, 1000 yards. Kuma tana da tsada sosai, sai ya shirya. Allah ya sa dai matar tasa ba mahaukaciya ba ce, don wallahi Besti bata iya rigima ba. Wannan da kake ganin ta ta saba soft life." Ya yi saving number, sannan ya miƙe tsaye yana cewa, "Bara na tura masa lamba. Sai na ce masa ya zo ya same ki ki bashi terms and conditions ɗinku. Ko? Waliyar Besti." Suka yi dariya gaba ɗaya. Ya masa sallama ya fice cike da walwala. Yana tuƙi yana murmushi kuma yana mamakin yadda samun lambar wayar Sumayya kaɗai yake jefa shi a cikin walwala haka. Lallai ranar da ya auri Sumayya bai san irin farin cikin da zai yi ba. Su biyu ne a ɗakin nasu. Kowace tana kwance akan ɗan ƙaramin gadonta suna shan iska da yake lokaci ne na zafi. Hadari ne ma a garin, sai dai ruwan bai riga ya sauko ba. Wataƙila sai zuwa dare tunda magariba ta kusa. Gaba ɗaya hankalin Maryam yana kan wayarta yayin da Sumayya take kwance kawai. Lokaci zuwa lokaci suna ɗan taɓa hira. Jimawa kaɗan Maryam ta nisa ta aje wayarta akan durowa da ke gefen gadon tana cewa, "Bari ki ga in tashi in watsa ruwa sai na yau alaula. Dan da an yi sallar magariba Samir zai zo." Sumayya ta yi dariya mai cike da tsokana sannan ta ce, "Iye, Habibi ya shigo gari kenan. Lallai muna da fati. Ba zan yi saurin cin tuwon Umma ba ni ma. Jiran ki zan yi na ga kullun da za a shigo mana da shi." Ta ɓata fuska tana cire kaya ta ce, "Ki ci tuwon ki fa, don ko ya kawo a can za mu cinye mu biyu. Tunda ba kya tausayinsa. Mutum ya taho tun daga Kano, amma madadin ki bani kuɗin cefane ne masa girki a matsayin ki na yaya, sai ki bige da cinye yar shawarma da yake kawo min." Ta ƙyalƙyale da dariya. "A lallai, to ku ci gaba da jira. Zan ba ku kuɗin cefanen idan muka cinye shawarma." Sai ka yi dariya gaba ɗaya. Maryama ta shige wanka, ita kuma Sumayya ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da hutawa. Tunani iri-iri suna mata yawo a ƙwaƙwalwa. Tabbas idan Maryam ta auri Samir ta more miji. Don tun yanzu alamun sun nuna yana matuƙar ƙaunarta kuma zai iya yin komai saboda ita. Mutumin Kano ne kuma a can yake aiki. Amma duk sati 2 sai ya zo nan Abuja ya yi weekend kawai don ya kwana 2 yana zuwa wajen ta zance. Gashi har ya fara magana aurenta. Daɗa muskuta ta gyara kwanciyarta yayin da tunanin nata ya canza akala. Ita kan anya za ta iya sake sauraron wani namiji a halin yanzu bayan yaudarar da maza suke yi mata? Saurayinta na farko Ahmad wanda ya nuna mata sha'awar aurenta, ba ma za ta faɗi abin da ya raba su ba. Wataƙila dai kawai ƙadara Allah ce. Amma Salim da Bashir su ne maza biyu da har yanzu bata daina yi musu Allah ya isa ba. Kuma ta kasa gane dalilin da yasa suka yi mata abin da suka yi mata. Dan duk wasu dalilai da suka bata ba su yi mata kama da gaskiya ba. Lafiya ƙalau suka rabu da Salim, Akan cewa idan sati ya zagayo mutanen gidansa za su zo daga Kaduna su kawo kuɗin aurensu tare da kayan lefe a saka rana. Amma shi kenan bata sake ji daga wajensa ba. Babu hanya da bata bi wajen ganin ta yi magana da shi, amma abin ya faskara. Musamman da yake shi iya tsawon soyayyarsa da ita, bai taɓa nuna mata wani ɗan uwansa ko abokinsa ba. Haka ta gama kukan baƙin ciki ta lallashi kanta ta ci gaba da rayuwa. Kusan shekara guda da rabuwarta da Salim suka haɗu da Bashir. Bashir shine mutumin da ya ɗanɗana mata zaƙin so, kuma shine mutumin da ya ɗanɗana mata ɗacin so fiye da Salim. Ta muskuta ta cakumi matashin kan da take kwance a kai, ta ɗan danna shi ciki kamar shine ya tuno mata da Bashir. Ta gyara ta mai da kanta ta kwanta. Sun ɗauki shekaru 2 suna soyayya da Bashir. Kusan kowa a danginsu ya san shi. Da yake ma ita ba wasu dangi ne da su a nan Abuja ba, sai ‘yan uwan mahaifinsa kaɗan. Haka kuma ita ma ta san da yawa daga cikin dangin Bashir. Da har mahaifiyarsa ya kai ta ta gaisar. Lafiya ƙalau suke soyayyarsu domin sun fara magana saka ranar aurensu. Kwatsam sai Allah ya wa mahaifinta rasuwa. Da shi aka yi zaman makoki, kusan ma za ta iya cewa shi ne ya taushi zuciyarta kuma ya dinga bata haƙuri yana ɗebe mata kewar babanta har rayuwa ta dawo mata normal. Wata 2 da rasuwar Abba sai kuma Bashir ya fara janye jikinsa. A lokacin idan ta yi magana sai ya ce ya samu ƙarin girma ne a ofis, aiki ya fara masa yawa. Kwatsam sai ta tsinci hotunan aurensa a Instagram. Ta shiga ruɗani irin wanda bata taɓa shiga ba a rayuwarta. Kusan ma fiye da ruɗanin da ta shiga lokacin rasuwar Abba. Da ta samu ta kirawo shi a waya sai ya dinga bata haƙuri kuma yana jaddada mata matsala aka samu. Wai zai zo ya mata bayani kuma daga baya zai aure ta. Bata gamsu da zantukansa ba, da haka ta yi blocking ɗinsa. Haka Umma da Maryam suka yi ta lallashinta har ta samu nutsuwarta ta dawo. Da haka zuwa yanzu wani namiji kallonsa kawai take. Ba wai ta yanke ƙauna da aure ba, amma dai ta bar wa Allah zaɓi. Usman, yayan Sa'ada. Haka kawai zuciya ta jefo mata shi cikin tunaninta a daidai wannan lokacin. Ta ɗan yi murmushi ta jijjiga kai. Tabbas bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ba wai ta fi ƙarfin Usman ba ne, ko shi ya fi ƙarfinta. Amma dai ta san ba za ta taɓa cewa yana son ta ba, kuma ko zai ce yana son ta, ba za ta yarda ta aure shi ba. Yayan Sa'ada ne fa, sannan kuma matarsa ma yayar Sa'adan ce. Gaskiya wannan ma Allah ya kiyaye, don ta san abu ne da ba mai yiwuwa ba. To amma me yasa ya takura har sai da ya ɗauke ta a motarsa, bayan ba lokacin ya fara ganin ta a gidansu ba, kuma bai taɓa tsayawa ya rage mata hanya ba, sai wancan satin da suka haɗu. Ga wani kallo da ya dinga mata, wanda har ya sa zuciyarta tana tsallake bugu. Anya! Ta faɗa a fili murya ƙasa-ƙasa tana ƙoƙarin miƙewa saboda an fara kiran magariba. Maryam ta turo ƙofar banɗakin ta shigo ɗaure da tawul ɗinta, yayin da ita kuma Sumayya ta shige banɗakin don ta ɗauro alaula. A lokaci guda suka yi sallar magariba. Suna idarwa Maryam ta miƙe ta fara shirin tarye Samir yayin da Sumayya ta fice daga ɗakin. Dan autarsa Aminu ta tara a falo yana zaune hankalinsa gaba ɗaya yana kan TV yana kallon bal. Ta kalle shi ta taɓe baki dan ta san ko ta yi magana ma ba zai fahimce ta ba. Bata jiyo motsi a kicin ɗin ba, don haka ta san ummansa tana ɗaki. Shi yasa kai tsaye ta wuce ɗakin Umma. A zaune akan da duma ta samu umman tana lazumi. Ta wuce ta ta zauna a gefen gado bayan umman ta amsa sallamarta. Jimawa kaɗan Umma ta gama lazumi, ta jiyo tana kallon ta. Ta ce, ina kika bar Maryam ɗin? Ko kun yi halin naku? Ta yi dariya tana ce, haba Umma, sai ka ce wasu kaji, mu yi ta faɗa. Ni ma dai haka na gani. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci, sannan daga baya ta ce, Umma an yi abincin dare ne ko in ɗora mana? Ta ce, to dai Aminu ne ce zai siyo mana tsire saboda yau ya samu kuɗi. Shi ne nake jira idan ya siyo sai a dafa indomi a haɗa kowa ya ci. Wallahi Umma sai kin koya yaron nan tattali. Shi da ya samu kuɗi sai a cinye a ciki? Ɗazu fa yake gaya min wai yau waya guda 6 ya sayar, kuma ya canke kuɗinsa. Shi ne har za mu ci tsire? Ke ma kin san ina masa ai, sai dai ki taya ni. Yanzu kuma bana son na gwasale shi ne, shi yasa ma na bar shi ya sayo ɗin. Sai ne magana daga baya. Ta jijjiga kai ta ce, eh to, gaskiya gara ki bari idan muka cinye tsiren kiyaye masa faɗa, kar mu je ya fasa. Ta kai mata duka tana dariya tana cewa kwaɗayayya. Ai na san idan dai aka baki ba za ki wuce ta yi ba. Suna nan zaune Maryam ta turo ƙofa ta shigo ɗakin da sallama. Tana sanye da bakar abaya, ta naɗe kanta da mayafi yelo sai kamshi take. A kunyace ta ce, Umma Samir ya zo. Ta ce, to Maryama. Umma idan kin fito zai shigo ku gaisa. To idan kun gama hirar ki min magana.
Ta dubi Sumayya ta ce, "Ana ta miki waya, kin bar waya a ɗaki." Ta miƙe tana cewa, "Waye?" "Ban sani ba, lamba ce." Suka fita daga ɗakin a lokaci guda. Umma ta bi bayansu da kallo tana addu'a a ranta. Allah ya fito musu da mazaje na gari ta samu aure da su lokaci guda ko ta samu nutsuwa. Tana fita falo ta fara jiyo sautin wayarta, da haka a guje ta ƙarasa ɗakin. Ta ƙarasa gaban gadonta, tana daga tsaye ta ɗauki wayar daga kan durowar gefen gado, sannan ta zauna a kan durowar, ta jingina da bango tana duba wayar. Baƙuwar lamba ce wadda bata taɓa gani ba, an kirawo ta har sau uku. Tana cikin tunanin ko ta kira ko ta bari, kira na huɗun ya shigo daga lambar. Ta amsa sannan ta kara a kunnenta cikin nutsuwar murya ta ce, "Hello, salamu alaikum." A hankali ya sauke ajiyar zuciya a kunnenta, wanda daga ji ta san ba a yi don ta ji ba, amma dai ta ji. Cike da mamaki ta cire waya daga kunnenta tana sake duba lambar, sannan ta ji alamar an amsa sallama. Ta yi sauri ta mai da wayar kunnenta. "Sumayya ce?" Ya tambaya daga ɗaya ɓangaren. "Eh, wane ne?" Ita ma ta tambaya. "Sunana Usman B.A. Yalwa." Ta yi shiru kamar tana ƙoƙarin tuna sunan. Kafin ya magana ta gane mai sunan. Cikin murmushi da jin kunya ta ce, "La, yayan Sa'ada. Ayya, ba ni da lambarka, ban san kai ba ne. Ina wuni?" "Lafiya ƙalau, Sumayya." Ya amsa bayan ya yi murmushi mai sauti. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Wataƙila saboda ita bata taɓa tsammanin kira daga gare shi ba, yayin da shi kuma yake maimaita bitar kalmomin da zai gaya mata. Ya katse shirin ya ce, "Am, Sumayya, a wajen ƙawarki na samu lambarki. Ina son ganin ki ne, ya za a yi? Zan iya zuwa gida in same ki?" Ta ɗan diriri ce, to menene kuma yake son ganin ta? Menene dalilin da ba zai gaya Sa'ada ba, in ya so ita sai ta gaya mata? Kuma gashi yana cewa gida zai zo ya same ta. Gyaran muryarsa ne ya katse mata tunani. "Na ji kin shiru, ko akwai wani problem ne?" No, babu problem. Za ka iya zuwa anytime. I hope dai babu wani problem. Ya yi gajeriyar dariya saboda yadda ta mayar masa da tambayar da ya mata. Sannan shi ma ya mayar mata da irin amsa da ta bashi cikin murya mai kama da tata. "No, babu problem." Suka tuntsire da dariya lokaci guda, wanda haka ya sauka mata da nutsuwa da ta rasa tun lokacin da ta gane wanda take magana da shi. "Is it okay idan na zo gobe ƙarfe 8 na dare?" Ya tambaya bayan sun gama dariya. "Eh, it's very okay. Good. I will see you tomorrow." Suka yi sallama. Ta ɓoye da kallo tana murmushi. Duk da yadda kanta ya kulle. To mai Usman yake son ya gaya mata wanda ba zai iya gaya mata a waya ba sai ya zo gida? Kamar dai da wani abu ne, to Sa'ada ya kamata ya gaya wa, in ya so sai su yi magana. Amma dai za ta tsaya ya zo ɗin, ta ji da wadda zai zo. Ta jefa wayar akan gado tana murmushin da bata san dalilinsa ba. Kada dai fa mutumin nan ya zo ya ce yana son ta. Kai, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Don yadda Sa'ada ta dinga zuzuta soyayya da rayuwar auren Yaya Usi da Nihila, gaskiya ba zai iya yi mata kishiya ba. Balle ma har yi wani tunanin ɗaukar ta. Ko da yake, wataƙila wani abokin nasa zai zo ya introduce. Allah ya sa ma dai aiki ya samo mata, nan ta gaya wa Sa'ada tana neman aiki. To amma idan aiki ne, ai Sa'ada zai sa ta yi mata bayani. Kai! Ta rintse idanunta ta ɗaga hannuwanta kamar mai shirin tashi sama. Ta ja iska ta fesa da numfashi saboda yadda ƙwaƙwalwarta ta cushe da tunani kala-kala. "Calm down, girl. You are not ready for love, and this man is not yours." Ta faɗa a fili kamar mai magana da wata. Ta buɗe idanuwanta a hankali, ta ɗan juya ƙwayar idon. Ta dafe ƙirjinta, sannan ta miƙe a hankali don ta je ta tanadar masa abinci. Har ta kusan zuwa bakin ƙofar ɗakin murmushi ne akan fuskarta. Tana dab da buɗe ƙofar ta tsaya ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙwalla. Ta jijjiga kai tana mamakin yadda kiran waya kawai yake nema ya birkita mata lissafi. Sai ka ce wanda wani shugaban ƙasa ya kirawo. Tana tsaya sink ɗin kicin tana wanke attarugu da albasa ta fara jiyo kiran sallar isha. A daidai lokacin kuma Maryam ta shigo riƙe da ledojin Pizza Hut tana rangwaɗa tana dariya. Ta dire ledojin a gefen sink ɗin tana cewa, "Yauwa, kin ga sai ki ci tuwonki, ni kuma na tashi cikin peri-peri da Rufaida yogurt." Ta saki albasa da ke hannunta, ta matso suka haɗa kafaɗa tana dariya tana buɗe ledojin tana faɗin, "Allah sarki ɗan Samimiri. Ashe ya yi tsaraba kuwa, bawan Allah." Ta ɓata rai tana hararta tana cewa, "Wai sai ki dinga ce masa wani ɗan Samimiri. To ina laifi ke kuwa? Ki nuna Umma? Eh mana, kin san dai ba ci za ta yi ba. Ta fara fulatancin tun kafin a yi auren."
To bari na raba, in ya so ni sai na ci nawa da na Umma. Kin san babbar yaya magajiyar uwa. Sai kuma in tokare su da tsiran auta. Ta sake hararar ta ce, ni matsala ta da ke tun kafin ki fara cin abinci kike santi. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya, sannan ta saki leda ta juya da niyyar ficewa daga kicin ɗin. Har ta kusa zuwa bakin ƙofa sai kuma ta dawo da baya. Ta tsaya dab da Sumayya ta dafa kafaɗarta. Hakan yasa ta jiyo suna kallon fuskar juna, kowa da alamar tambaya. Maryam ta ce, wai me ya faru ne? Daga fita ta na ga kamar kina ta wani blushing. Ko dai eligible bachelor ɗin ne ya kira ki da wannan lambar? Ta ture hannunta daga kan kafaɗarta ta juya mata baya, ta ci gaba da fito da abin da yake cikin leda tana cewa, to sannu ƴan leƙen asiri. Ina kicin ina gumi, ke kuma kin ce wai ina blushing. Ta juya ƙwaya idanta tana dariya tana cewa, idan ta yi wari na ji, idan ma ba a gaya min ba, an san zan iya yin tsananin bincike. Ta wuce tana dariya ta bar Sumayya a kicin ɗin tana mamakin yadda har yanzu take ta blushing. Da kyar ta samu ta yake ce Usman daga zuciyarta bayan rage mata hanya da ya. Gashi yanzu daga kiran wayarta gaba ɗaya ya shiga ƙwaƙwalwarta ya babbake, ta kasa cire shi daga tunaninta. Ta ja tsaki saboda yadda ta fara ba kanta haushi.
Haka abin yake a farko fa. A farkon nan zai ɗebe ku ne da santsi da shauƙi da hajijiya. Idan ba ku farga ba kuma, sai ya je ya landing ɗinku a inda za ku kasa tsamo kanku. Musamman idan ana tsakiyar gwagwarmayar nan. Soyayya? Ai soyayya yaƙi ce mai zaman kanta. Idan ba jarumi ba, ba kowa ke iya tunkarar ta ba. Mu je zuwa dai, ga Usman ga Sumayya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.